Ta dai faru ta ƙare, inji Hausawa, wai an yi wa mai zani ɗaya sata. Mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun sallami mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim ranar Litinin 5 ga watan Janairun wannan shekara ta 2026. A cikin sanarwar da ta fitar, ƙungiyar ta ce wannan shine lokaci mafi dacewa na kawo sauyi. Hakan zai baiwa ƙungiyar damar kammala kakar gasar Premier a mataki mafi dacewa. Zuwa yanzu Manchester United tana a mataki na shida a teburin gasar Firimiyar Ingila da maki 31 bayan da ta yi nasara a wasanni takwas, ta sha kashi a wasanni biyar tare da kunnen doki a wasannin bakwai cikin wasanni 20 da ƙungiyar ta fafata a gasar Firimiya na bana. Manchester United tana da Ruben Amorim mai horas da 'yan wasanta tun daga ranar 1 ga watan Nuwambar shekarar 2024. To sai dai ya karɓi aikin ne a ranar 11 ga watan Nuwambar, kuma kwantaraginsa zai ƙare ne a shekarar 2027. An naɗa Ruben Amorim ne bayan sallamar tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Erik ten Hag. Kafin yanzu wasanni 63 Amorim ya jagoranta, inda ya yi nasara a wasanni 24, kunnen doki 18, sai rashin nasara a wasanni 21. Jimilla ya samu kashi 38 cikin 100 a zamansa a ƙungiyar. Ƙarshen rahoton kenan, Sumayya Mustapha, Dimokuraɗiyya TV.